Akwai Hajiya Adama ta Kame ba da kanka a sare uban mutu uban Zabiha. Wanda yake karɓar gashi kullum yana ƙamewa kamar kuɗin guzuri. Saboda haka wataƙila ita ce Adama da ta kafa dokar kuma ta zo ta karya. Don haka dai da an jima kaɗan za mu zo mu fara wannan drama a mai dokar bacci.
Na ce gaskiya. Na ce da Allah a basa hannu. Na ce ga yanan za su ɗan yi mana mamin, za su ɗan nuna mana su ma farin ciki. Kan fulo za ku sauka can ƙar. Can ƙar na ce kamai. Yau. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
David ba mu kiɗa.
Na ce muna godiya da Allah a ba su hannu da Allah sosai. Yau.
Assalamu alaikum jama'a. Masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwa ji daga bakinta. Masu kallo, Na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I love you, I miss you, I kiss you. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirar mu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su yi saurin gasa ce wannan jaruma ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu, me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode jaruman mu.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.